Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Wannan kake la hawla wala quwwata illa billahi bakwai. Akwai wannan Tijjani Lawan wanda muke tare da shi a ofishin alhazai, da Allah ya masa rasuwa bana, musai cikin addu'a. Allah ya ji kansa ya masa gafara, Allah ya sada shi da rahama, Allah ya kai lada cikin kabarinsa, Allah ya haskaka masa saboda albarka annabi. Fatiha. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya gyara zukatan shugabanninmu, yaran mu Allah ya musu albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillah, azumi tunda an ce an fara, mai rage kuma sai a je ƙarshe. Allah kai mana muwafaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa buniyar Islami ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na ɗaya, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya ta hakika sai Allah, sai annabi Muhammad bawan Allah ne, manzan Allah ne. Sai tsaye da sallah, sallolin nan guda biyar, kamar yadda annabi ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To ya kamata ka je gurin malamai na zaure ka koyi yadda ake sallah, za su nuna maka ita iri-iri. Sai maganar ba da zakka. Ita zakka sai wanda yake da hali kuma dukiya ta haɗas, dukiyar da babu sisi guda ɗaya wanda ya gurɓata ta, aikin babba ne. Sai azumin watan Ramadanu. Shi kuma azumi na watan Ramadanu yaya yake? Sai fa ka kiyaye haƙoƙinsa, bakinka ba ashar, ba zage-zage, ba baƙaƙen maganganu, babu sharri ga 'yan uwa, kuma ka yadda cewa azumin kake yi. Sai mai kuma? Sai aikin hajji. Aikin hajji sai wanda Allah ya horewa. Ba a yi ka ci bashi ka tafi aikin hajji ba, kuma da wani zai biya maka aikin hajji, ba kai wa ɗarka aure ba, a gidan haya kake kwana, akwai bashi da ake binka, hajji ba ta kama ka ba. Abinda Allah ya hore ma daidai gwargwado, ka je masallacin Juma'a gara a baka jari. Ita kuma aikin hajji wata falala ce ta Ubangiji da yake nuna wa bayansa, wanda Allah ya hore masa abin tafiya da guziri zuwa da dawowa ya yi aikin haji, Allah ya masa baiwa. To Allah kai mana baiwa mu ma don albarkar manzo Allah. Ba Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya karɓa azumin mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Ana nuna matsayin kafiri can, sai a kawo matsayin mumini na kuma, sai a kawo matsayi na kafiri. To wai za masal insana dur da arabahu muniban ilaihi. Idan aka taba kafiri, rashin lafiya ta same shi da kunci da tsanani da talauci, wai babbar magana, sai ga yana komawa ga Allah, sai addu'a, sai sun kui da kai. To shine Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, summa idza hawalahu ni'matan minhu, idan aka canza masa damuwar, sai kuma ya samu yayewa, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl, sai manta kuma addu'ar da yake yi da da an taba shi, Allah ya Allah ya Allah ya Allah, amma da an yaye mar sai ya manta, sai ya komo shegantakarsa ta da. An yi kayan wani bawan Allah, sai da ya shekara cif bai taba cewa Allah ba. Ya kira shi, a'a. Aka ce har mala'iku suka yi ƙaras, Ubangiji, wannan bawanka. Allah ya ce ni'ima ta ce, in ina son ya kira ni zai kira ni. A cikin jijiyoyin wuyansa sai aka dakatar da wata guda ɗaya. Da ya farka daga bacci, ina son ya juya, ina, sai ya ce ya Allah, ya Allah. Sai Allah ya ce ku sake shi, ɗan ƙaramin kafiri ne. Shakiyan Makka, in Annabi na maganar wuta, ɗan yatsa suke sawa a cikin wuta, ɗan yatsan ya ƙone. Ba wanda kake cewa in ba bi ka ba za ta kama mu. To gashi na sa hannuna ta yi abin da za ta yi, ya ƙone hannun, saboda yi wa manzon Allah izgilanci da addinin Musulunci. Kaga yau duk babu sosai labari. To kai ma ka yi ƙoƙari ka kyautata tsakaninka da Allah, ka kyautata tsakaninka da Allah, kada ka rena zunubi. Idan ya taru, kamar mace ce ta ɗau ciki yau, yayu ta sani, yayu ba ta sani ba, sai nan da sati ta ga alama. Ko wajen likita aka je, sai ya ba da wasu magunguna, ya ce ta dawo lokaci kaza. Daga ba sai a gane tana da ciki. Ai ba nan ta yi cikin rannan za ta haihu ba. Wannan sai a sai da Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, da ɗaukar cikin da haihuwar bai fi awa ɗaya ba ta haifa Annabi Isa alaihi salam. To haka zunubi, idan kana yi, ɗan guntu guntu yana taruwa, yana taruwa, yana taruwa, wataran sai ya halaka ka. Kuma kada ka rena lada. Lokacin da kake yin aikin lada, kana ganin sa kaɗan, ɗan kaɗan, ɗan dabino, ɗan fiya wata, ɗan dabino, ɗan ƙosai ƙwaya ɗaya, kar ka rena, kada ka rena. Kada wani ya ba da buhu guda na masara ko gero ko ina, duk ka yi gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Kaga wannan ƙosan da kake renawa, kaga sauran lomar tuwon nan da kake renawa, kaga sauran abinci da ka ci ka rage, wani almajiri ka bashi, wai wai wai, idan ya taru, in Allah ya nuna maka abin da zai baka a alherin wannan, sai ka yi mamaki. Kada mu rena lada ko mai ƙanƙantarsa, kamar kada mu rena laifi ko mai ƙanƙantarsa. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajen lillahi andadan li yudilla an sabili. Da yawa wanda zai sa wa Allah abokin tarayya. Abokin tarayya shine ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Amma bauta ta bauta, ba ka riƙe wani bawan Allah kana girmama shi ba saboda Allah. A'a, girmama wanda kai malamin anguwarku, malamin garinku, malamin ƙasarku, Allah zai ja ka limanci, zai karanta ma Alƙur'ani, zai koya maka hadisan Annabi, zai karantar da kai fiqihu. Kana ba shi girma. Wa kake ba girman? Saboda kana ba shi ne dan Allah. To Allah yana gaya wa duniya, kar ka kuskura ka haɗa Allah da abokin tarayya. La yudilla an sabili. Qul, Allah ya ce musu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tamatta bi kufrika, ka ji daɗi da kafircinka, ka yi sharholiya, ka more, ka burge, ka yi cacarka, ka yi zinace-zinacenka, ka nemi maza 'yan uwanka, ka ci amanar makota, ka cuci wani bawan Allah. Je ka, innaka min ashabin nari, kana daga cikin yan wuta. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Albab. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman. Yanzu wanda ya zama rayuwarsa cikin bautar Allah, yana mai ruku'u da sujada, da ya tsayewar dare ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sallolin nan guda biyar bai basu ba, ya kame ba harshensa, ya toshe kunnensa, ya riƙe hannunsa, ya ɗaure ƙafarsa, ba za ta inda Allah yake ƙi ba, hannun ba zai taɓa abin da Allah baya so ba, haka idan ba zai kalla ba, haka kunnen ba zai ji ba. Yanzu wannan da ya zama ana al-laili sajidan wa qa'iman, yana mai wa Allah Tabaraka wa ta'ala sujada, ya hazarul akhirata, yana jin tsoron ranar ƙarshe, bayan ya mutu alƙiyama za ta tsaya. Idan alƙiyama ta tsaya, in ya tsaya gaban Allah, wace amsa zai bayar in an tambaye shi? Ba tsayawa gaban Allah ba, ko kotu aka kirawo ka shaida, gaban ka faɗuwa yake. Me za a ce ma? Me za a tambaye ka? Kila watakila kun shirya ne da kai da mai laifin. Ba ne da Allah na san ka je kai min shaida, ka ce shi ya fara mari na, ko shi ya fara duka na, ko shi ya fara kaza. Ka je ka tsaya gaban alkali ko mai shari'a, ya ce wane ya kai da shaida, wane ka dubi girman Allah, me ka sani tsakanin wannan da wannan? Kai shiru. Ka shi alaga ta malam, gaskiya bana nan aka yi, kuɗi ya bani ya ce zo ma shaida. Shi Allah ya maka albarka, fita ka tafi. Sai ka ce a ina nan, ya ɗauke shi ya dalla masa mari, ni ne ma riƙe hannunsa da kyar bayan baka nan. To ka ji tsoron Allah kullum, duk abin da za a yi ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Kana tsoron ranar numfashinka na ƙarshe. Kaga wannan likita ma bai isa ba, balle wanda ya kai ka wajen likita. Likita ma bai isa ba, balle wanda ya kai ka wajen likita. To ranar fitar numfashinka na ƙarshe, ko maka gwari-gwari, wayarka da kake bugawa kana magana, akwai ba lokacin da za ka je kana yi sai ta ce maka 1 minute, abinda ka zuba a ciki ya ƙare, minti ɗaya rage za ta tsaya. In ka ci gaba ta tsaya, sai dai a kirawo ka, ba za ka kirawo ba. To haka ranar fitar numfashinka na ƙarshe, da me za ka cika? Karka ce kar ka dinga gadara. Ka yi ibada daren Lailatul Qadari, ka yi azumin Tasuwa da Ashura, ka yi azumin Litinin da Alhamis, ka yi azumin ranar Arafa, Allah ya gafarta ma Yau ban yi kaza ba, kai na fi kaza da kaza yau, to Allah ka karɓa. Ka nuna wa Allah sun kui da kai. Karke wa Allah fankama, karke wa Allah shishigi, ka ce duk abin da kai ya karɓa. A'a, wa ma tasha'una illa ki sha Allah. Allah gafarta mana. Shine wai jura mata rabbi, yana ƙaunar rahamar ubangijinsa. Kullum kai ibada ka dinga bayyana khawf war raja, tsakanin ƙauna da tsoro. Allah ya ce kul, ga ya musu ya Muhammad, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna? Da waɗanda suka sani da wanda ba su sani ba sa zama daidai? Da jahili da malami sa zama daidai? Da jahili da malami sa zama daidai? Jahili da malami ba za su zama daidai ba. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna? In dai kayi ibada, to ka sunkuyi da kai, ka roƙi Allah ya karɓa, kai imanin cewa wannan ibada da kai kayi ta kuma yadda addinin musulunci ya nuna, ba yadda kai ka nuna ba, a'a, yadda musulunci ya nuna, yadda musulunci ya nuna haka za ka yi, ba yadda ranka ya ga dama ba. Inna ma ya tazakaru ulul albabi, ba kowa zai ji alqur'ani ba. Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a bar kaza, illa ulul albabi, sai masu hankali. Mai hankali shine zai nutsu ya sunkui da kai, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Akwai haɗari. Ina sauraron 'yan uwa masu wa'azi, ko da ke malamai ne kuma suna gaba da ni, na yadda, amma yadda ake a guraren karatuttukan ina ganin akwai gyara. Za a ja aya ta Alƙur'ani, ana kaiwa aya, ana kaiwa aya, in suka san akwai wanda za a yi soka, duk sai ka ji masallacin ya ɗuge, Allahu akbar. Idan ma ba a yi ba, shi mai gara sai ce a takabir, wai a zuga shi, wai ya sha shi. Wannan ganganci ne ba ƙarami ba. Wato Allah, limaman masallatan juma'a, don Allah ku dinga sa almajiranku suna bin masu bibiyar ku sallar juma'a. Sallar juma'a ba kamar sallar azahar bace ko la'asar, magariba, isha'i. Ana sallah nan kana can ƙetare, kana jin murya, kana kallon ruku da sujada, wannan daban. Sallar juma'a tana buƙatar masallacin juma'a, tana buƙatar harabar masallacin juma'a, tana buƙatar sahu idan ya kai daga nan zuwa Gwauron Dutse, duk sallar juma'a ce. Ina fata yan uwa suna ganewa. In sahun ya kai can, to duk sallar juma'a ce. Amma na bi nan wata ran na ɗan yi latti, sai na hau kan gada, sai na ga ana sallar juma'a wai a singa, mutane suna kan gada. Haba yan uwa, haba jama'a, sallar juma'a ko mutum yana ko kuma nan hanyar Ibrahim Taiwo da yake akwai masallatai da yawa, akwai a nan Fage, akwai wani a can Kantin Kwari, akwai wani a can abin nan railway, akwai dai ga sunan masallatai, alhamdulillah, saboda al'umma ta yi yawa. Sai ga wani ana huɗu ba ya je da fiya wata ya tsinka, ina haka, yana tarewa, ina tarewa, sai ka ce dole sallan mako. Allah zai baka babban lada ya ma gafara. Ka ba musulunci awa ɗaya ya gagare ka, awa ɗaya ka je masallacin kan liman ya zo, kana da buƙata wurin Allah, ka karanta Qur'ani ko izu ɗaya, kai istighfari, juma'a ce, kai wa annabi salati. In kai wa annabi salati ran juma'a yana ji. Har sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ai ka mutu ka diddige ka zama ƙasa. Ya ce Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa, ba wanda zai mun salati daga gare ku sai Allah ya halicci wani mala'ika yana kan kabari na, babu ɗaya daga cikin ku da zai mun salati sai Allah ya dawo min da raina, ni ma na isar man da salatin. Ranar juma'a annabi yana ji da Kunnensa ya ce Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. In kai wa annabi salati ɗaya, Allah zai ma 10. In kai wa annabi salati 10, Allah zai maka 100. In kai wa annabi salati 100, Allah zai maka 1000. In kai wa annabi salati 1000, annabi ya ce kafada da kafada za mu shiga aljanna. To bayan ka yi salatin, karka ce take Allah ya karɓa. A'a, gaban ka ya rinka faɗuwa. Aiko na yi rashin kirki ɗazu, aiko na yi rashin kirki jiya, aiko ɗazu ban kyauta ba a gida, kai ni da kaza da kaza ban kyauta ba, anya da ne salatin nan ma za a gafarta mu? Gaban ka na faɗuwa. Sai kuma kan an yi sallar ashan, kuma an gama, an ba da salloli, kuma ana yi. Wani ce wani an yi sallar ce a ta wuce Maiduguri ma. Yau sallar ka ta Maiduguri ai ta ɓaci. Ina kai ina wani sallah zuwa Maiduguri? To ka sani ko a riƙe ta a tekun Chadi ko Ballomi? A'a, ka yi ibadar, ka roƙi Allah ya karɓa. Allah ke mana afuwa. To ba kowa za a yi wa'azi ba ya saurara ya ji, illa ulul albabi, sai masu hankali. Wato kaga duk wanda aka kira shi dabba ko jaki, an cuce ka. In kai kuma ka bari aka ce ma dabba dabba, to an cuce ka. Kar ka yadda ka yi abin da za a ce ma dabba. Amma duk inda aka ce kana da hankali, to ka yi sa'a na.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير
حساب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم. Allah ce Muhammad sallallahu alaihi wasallama, faɗa mu bayina, faɗi ga bayina, ce ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku. Tsoron Allah ba irin tsoron kunama da maciji ba. Harban kunama cutuwa ne, saran maciji cutuwa ne. Jin tsoron Allah, ka tsaya ka ga yadda ya halicce ka, ya sanya maka ji da gani, ya sanya maka zuciya, ya sa maka wani abu a cikin ƙwaƙwalwarka ta dinga gane maka wannan kaza, wannan kaza, ya yi maka hannu, kuma a cikin hannun ya yi maka wani abin hikima, ya yi maka wata hikima. Duk wanda ka gani a duniya yana da zane a hannunsa akan ɗan yatsa, kuma zanen wani bai kama da wani ba duk duniya. Shi yasa wani bai yarda da signature ba, sai dai dangwale, ko ka yi da wannan ko ka yi da wannan. In ka tsaya ka kalli tsarin da Allah ya maka zanen, kai ka san akwai hikima, akwai abin da Allah ke suma inna alaina suma inna menene inna banana.
ثم إن علينا بيانه.
A ba shi ba ne. Zan tuna Allah ya ta Allah Tabaraka wa ta'ala da ya maka wannan, ya sanya maka shi, har masu ilimin duniya sun gane idan ana so a tabbatar da kai ne ko ba kai ba ne, sai a ce to dangwala hannunka nan. In ka daga sai a gane cewa kai ne. Da ɗanka zai zo ya sa ba shi ba ne, ‘yarka za ta sa ba ita bace. Wannan zanen da Allah ya maka hikima ce, akwai abin da Allah yake nufi. Kuma ko yankewa kai, in ka warke sai zanen ya dawo. Allah Allah gwani. To ku ji tsoron Ubangijinku. Lillazina hasanu fi hadhihi dunya hasana, waɗanda suka kyauta tsakaninsu da Allah, Allah zai baka lada, ladan da sai ka yi mamakin yawansa. Wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah mai yalwa ce. In a nan an ce ba za ka bi Allah ba, tafi can anguwar, za ka samu yan uwanka masu bautar Allah.
In nan an ce ba za ka yi kaza ba, je ka can za ka da yan uwanka masu ibada. In a garin ku an takura ma, tafi wani garin. Inna mai wafa sabiruna ajrahum ko bi ghairi hisabin. Allah yana baiwa masu haƙuri lada babu kirge. Kai haƙuri wajen sabawa Allah, kai haƙuri wajen biyayyar Allah, kai haƙuri cikin duk wani abun da ya zo ma na damuwa, ka ce Allah na bar maka wannan abin, to Allah ko ya karɓa, to Allah zai baka lada ba kirge. Akwai hadisi da ya nuna, akwai aya da ta nuna, man ja'a bil hasanati ko falahu bi
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Wanda ya lada ɗaya, Allah zai ninka maka goman kwatankwacinsa, ya ninka ya ƙara ma. Ya kamata ka san wannan. Lada ɗayan kai sai Allah ya ninka ma shi. To mu yi ƙoƙari, idan akwai kuma ladan da za ka yi, Allah ya baka lada 1000 so 1000, miliyan kenan ko 1000 so 1000, miliyan 1. Akwai ladan da za ka yi sai Allah ce mala'iku ko rubuta shi kawai, a rubuta ka kawai gaba ɗaya. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Allah yana ba mutanen kirki lada babu kirge. Allah ka datar da mu. Na'am.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول
Muslimin. Qul, ce musu, inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din. Allah ya umarce ni in bauta masa ina mai tsarkake zuciyata garau tsakanina da Ubangijina. Ko umirtu, kuma Allah ya hore, ya umarce ni da an akuna minal muslimin, in zama daga cikin masu sallama wa Allah, in miƙa wa Allah wuya gaba ɗaya. Allahu akbar. Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Dini. Qul, ce musu, inni akhafu. Wannan Allah yana gaya wa Annabi Muhammad, ka gaya wa duniya gaba ɗaya, inni akhafu, ni ma ina tsoro, in asaitu rabbi, in na saba umarnin Ubangiji na, azaba yaumin azimin, azabar rana mai girma. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ne yake gaya ma, yaya kuma kai? Ba fa saban yayi ba, ba kuma saban zai yi ba, a'a. Ce musu inni akhafu, ni ina tsoro, in asaitu rabbi, in na saba ma Ubangiji na, azaba yawmin azimin, azabar rana mai girma. Qul, ce musu, Allahu a'budu, Allah Tabaraka wa ta'ala shi zan bautawa, mukhlisan lahu dini, ina mai tsarkakewa, ba shirka, ba haɗa Allah da abokin tarayya, ba neman taimako ga wani, a'a. In zan yi ibada Allah, in zan nemi taimako Allah, in zan yi roƙo Allah. Wannan shine ka'idar musulunci. To wannan dai duk da an gaya wa Annabi Muhammad, amma da mu ake. Allah ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa sanin a tsaye yake cak tsakaninsa da Allah. Na'am.
فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا ذلك هو الخسران المبين.
Mubin. Allah yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce fa'budu ma shi'tum, ku bauta wa abin da ranku ya ga dama. Ranar da baya nan gunki ne, in ya karye ya rage naka, in bautar rana kake in ta bace, in bautar taurari kake in suka bata, in bautar rana kake in ta bace, In ka riƙe wani abinka, kwakwa da manja da wani ɗan zakara, ka sa shi a gaba kana bauta mar ko kana neman taimakonsa, ranar da ya bace kuma ka yi ta kanka. Ba bugu ma shi ku bauta abin da kuke so, wani Allah ba Allah ba. Mumini kuma ba ruwansa da wani Allah ba Allah ba, sai Allah. Kul, ce musu ya Muhammad, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Taɓaɓɓu, babu taɓaɓɓe irin wanda ya asara a nan duniya. Ka zo duniya a banza kuma za ka fita a wofi, ba ibadar Allah, ba sun da kai ga Allah. Ka zo duniya a banza, za ka fita kuma a wofi. To shine Allah ke cewa innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, ala zalika huwa al-khusran al-mubin. Wanda ya rabu da Allah ya kama wannan Allah yana bauta masa, to ya gama da tsautsayi, santsi ya ɗauke shi sai cikin wutar jahannama. Allah ka kiyaye. Na'am.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون.
Taqun. Lahum min fawqihim zulalun. Idan Allah yana musu azaba suna cikin wuta, sama wuta, ƙasa wuta, dama da hagun, gaba da bayan wuta, ba kuma rangwame, babu cewa Allah a maida ni duniya zan zama mutumin kirki. Wallahi yan uwa, mu ƙara hattara, mu ƙara jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka wuce makabarta yanzu, ka wuce makabarta, ko ka yi ta kyam ɗin alhazai, ko ka fita nan abin nan yan kakara, ko kana cikin gari kan makabarta ta Gwauron Dutse da makamantan wannan, ka wuce, akwai malami a wajen a kwance, akwai yar malami a wajen a kwance, akwai mai sarauta a wajen, akwai wani hamshakin tajiri. Da fa an je fa an binne ka, aka barbada ruwa a kanka, magana fa ta kare, an san ba za ka dawo ba har abada, har abada. Ka yi asara in baka bi Allah ba. Kuma kafin ma a binne ka, in matuƙila na tsammanin ko ka yi dogon suma, an jima za ka tashi. Lokacin da aka zo za a yi ma sallah, aka gama sallar da aka ɗaga ka, kamar fa kana magana, jama'a ku tsaya, ku dakata in yi ban kwana da maƙota da 'yan uwa da dangi, ban kwana da kuma sai dai alƙiyama ba na tafiya da kai. In na kirki ne kana cewa a yi gaggawa a kai ka, in kai na kirki ne. In ba na kirki ba ne kana cewa a dawo, na kirki ne ku maza ku kai ne, da kun san inda za ku kai ni da kun yi gaggawa kun kai ni. Ka hangi alheri, alkhairin da kai, sada zumunta, yayyar iyaye, taimakawa mabukata, marayu, maƙotanka, yan uwa, sauran bayin Allah. Kaga alkhairin, kai kana lenawa da ashe alheri ne ke taruwa. Jama'a ku yi sauri ku kai ne, da kun san inda za ku kai da kun yi gaggawa. In mugu ne kana cewa ku dawo da ni, da kun san inda za ku kai ni da ba ku kai ni ba. A kawo ka kuma gindin kabari a dakata, kabari na ce maka da me ka zo? In ka zo da alkhairi marhaba, in baka zo da alkhairi ba kabari ya ce ma ni ne ɗakin duhu, ni ne ɗakin tsutsa, ni ne ɗakin macizai da kunami, ni ne ɗakin bakunci, illa man rahimahu rabbi, sai wanda Ubangiji na ya ji kansa. Allah ka ji kanmu. A ɗauke ka a riƙe kan da ‘ya'yanka, ce kai wani zo, zo ka sa babanka, zo ka sa uwarka, wani zo ka sa matarka, zo ka sa wani naka, a sa hankali sulu. Ba fa dadewa aka yi ba kwanan nan Allah ji kan Sarki Ado. Kwanan nan ba daɗewa aka yi ba, yara ga sanar duk sun san shi. Ya je buɗe makaranta unguwa, ya je sauka karatun Ƙur'ani, ya je buɗe masallaci, ya yi hawa, an yi tambari, an wuce. Da wata inda yake wuce, inda ake wucewa kan kwalta, tana kallon katangar inda yake a kwance. Kalli ɗan masanin Kano, Allah ya ji kansa. Duk wani abu da za a yi na alkhairi, a kirawo shi ya zo ya wasa taron, ya wasa taron, ya abin nan da mutuwa ta zo an tafi. Mai girma Tijjani Hashim rahmatullahi alaihi, Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu, ya musu gafara. Da Allah ya tashi jarabtar ma mutanen Kano, sai ya ɗauke waɗannan, ya ɗauke Sarki Ado, ya ɗauke Wazirin Kano Malam Isa Waziri, ya ɗauke Tijjani Hashim, ya ɗauke ABM, ya ɗauke suwa da suwa da suwa ne. Rigima ta zo tsakanin Kwankwaso da Ganduje, aka rasa wanda zai daidaita su. Ta dinga ƙuruwa, ta dinga ruruwa. Yau gari ya waye, sarakuna mu biyu, wannan yana Nasarawa, wannan yana cikin birni. Abinda mutumin Kano bai taba gani ba, bai taba sanin za a yi ba, bai taba gani ba, bai taba sanin za a yi ba. In wannan ya hawa, sai wannan ya hawa, ba taba ba. Kuma ƴan uwan juna, ƴan gida ɗaya, shedan da zuciya, sharrin shedan da sharrin zuciya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwanan nan abban ma da Allah ya sa ya ƙetare ya zama gwamna, sai ga shi wani ɗan mutum suna cewa wai abban tsaya da ƙafarka, wato ya rabu da mai gidan nasa, shi ma ya ci gashin kansa. Wannan fa shedan da zuciya ba, shedan da zuciya. Sai da take tun baya magana, sai da take yayi magana. Aka zo maulidin Shehu Ibrahim, nan ma aka raba. Ana yi a nan Kano, kowa ya sani. Sai Bauchi ta ja, sai Kano ta ja. Kuma ba ma wai jan da jan ba, a'a, da za ka yi shiru ka faɗi lafazi mai kyau da ya fi maka alheri. To wani yana ɓata waɗancan, wani na ɓata waɗannan. Kuma aƙida ɗaya, addini ɗaya, ɗariƙa ɗaya. To yanzu kwanan nan ma gashi an samu shugaban Ƙadiriya na Najeriya ma gaba ɗaya, ba ma ƙariban ba. To ya za ka yi? To ga waɗansu ma sun fito, Alƙur'ani sak, babu hadisi. To ya za ka yi? To duk ba fushi za a yi ba. Duk inda aka sa ani, sai a samu masu hankali. Wane zo, wane zo, wane zo, me yasa ka ce kaza? A ga dalili na kaza da kaza da kaza na ce. Ce a a, ai ba haka ba ne. To ya abin yake? Ai ga yana kaza da kaza da a to na gane yanzu. Ko kuma kai ni ba ban yadda ba. Haka ake yi. Ba ƙyale su za a yi ba cikin damuwa su ɓata 'yan siyasa, su ɓata Tijjaniya, a ɓata Kadiriya. To izalan ma ita ma rigima ake, ga ta Jos, ga ta Kaduna. Haba jama'a, wai waye da aljanna ne, waye da wuta? Mun matsa wa kanmu, ɗan uwa musulmi, mun matsa wa kanmu. Awwal ma yajibu alal mukallafi, me gaba? Tasayihu me?
Imani.
Tasa imani. Farko abin da yake wajaba, ka inganta imaninka. Mu da malaman da muka sani, malamanmu alo an bakin gaske wauzal me wannan a uzu ko alif lallan haƙuri, a uzu billahi ko alif lan jaye ha saɓe mun jaye dan alif lallan haƙuri, alhamdulillah. Ko ba haka ba ne ne? Haka muka fara. Kuma waɗannan malamai sun yi kyakkyawar mutuwa, malamai bayan Allah. Nan makarantar Malam Wawu a nan bayana, Allah ji kansa ya masa gafara, Malam Musa Wawu, ga ta a nan, baya duka da sauri. In ya zare maka ido, kai za ka nutsu, ka san a makarantar allo kake, ba magana duka. Ko an kana ya ce ashe shi kenan ya gama. Dole ku nutsu.
Tashe ko na azumi ne, Malam Usman, na azumi ne tashin wala manja. Amma muna cewa muna son ayi tashin wala manja, wato addu'a ake yi mana, la manja wa la malja min Allah illa ilayhi. Mu ba mu sani ba, mu kawai tashin wala manja. Ashe addu'a ce a dunkule, la manja wa la malja min Allah illa ilayhi. Sai daga baya duk muka gane abin da tsofaffin malaman nan suke koyar da mu. Da fa malaman nan na Kano kawai gaba ɗaya a Orient Cinema ake mitin, a sinima, irin sinima ta da wannan na cikin wannan filin idin nan, Orient Cinema ɗin a nan ake taro manyan malaman nan. Yanzu kuma sunan malam wani, malam wani, malam wani. Da wata rediyo ce a nan a cikin wata falwaya, duk unguwar nan sai ka sa da ke za ka samu mutum biyu uku mai rediyo. In gari ya waye sai dai ka zo ka ji BBC, ka tsaya gindin fal ɗin lantarki 7 saura kwata, ka tsaya ka ji BBC, da an gaba shi kenan ka koma gida. Ina arziki na rediyon mu? Babu. Mutum nawa ne yake yawon takalmi da? Annabi ya yi gaskiya, ya ce wa an tarar fata ƙurrata alatar ya asha'i ya taɗawu da fil bunyani. Tafiya tana tafiya za ka ga talakawa huntaye wanda ko takalmi ba sa sawa, masu kiwon dabbobi suna gasar gina gidaje masu tsawo. Yanzu yaya? Kalle da duniya ta zama, ba magana kai ba ke ko Najeriya ba, ka fito wata ƙasa ga an yi gini ma ya wuce inda hadiri yake zuba da ruwa. Kana benen amma hadirin yana ƙasa hawa wajen 100 da wani abu, kuma kana ƙarewa ƙarshe kabari, kuma kana mutuwa duk an canza ma suna kafin ma a kai ka, kan ma a kai ka. In ka samu mata fitinanniya ta kwashe ma kuɗi, eh, ba wanda ya sani ta kwashe. Ta yi sauri ta hada kafin ta fashe da kuka, sai ta hada ta kimtsa ta kai ɗakin ta ajiye, sai ta ce wayo na shiga uku, ta kwashe kaya uku. To ya za ka yi? Da ka bi Allah da dukiyarka za ta bi ka kabari, ita za ta bi ka kabarinka. Ka ana kai ka dama magana ta ƙare, ƙananan 'ya'yanka sun zama marayu, matanka masu takaba, kamfaninka da gidajenka da kekenka da motarka, jakinka da raƙumi ya zama na magada. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ba ka da komai, abin da kai shi zai bi ka kabari. Wani idan yana kabari zai kuma ce ina ma ₦500 ɗin nan da na batta aljihu na yi sadaka da ita, ina ma, ina ma. A dole a hattara, manya shugabanni a ji tsoron Allah. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama a Madina ko ta unguwa da annabi yake zuwa haka ya zauna ya dan yi tari da waɗanda suke mutanensa. In rana ta kusa ba sai ya taho masallacinsa, sai ya taho da wani sahabi ya zo wucewa ta makabarta, sai annabi, sai wannan sahabi ya ji annabi na cewa tur tur da kai, tur da kai, tur. Sai wannan sahabin ya ja baya, sai annabi ya ce taho mana. Ya ce ya Rasulullahi, na ji kana cewa tur da ni, tur da ni. Annabi ya ce ba da kai nake ba, wane ne ya ɓoye wani bargo na ganima bai fito da shi an raba ba, Allah ya mai masa da shi bargon wuta ake mar azaba. Sahabi, sahabi, ba ordinary mutum ba, sahabi, bargo nawa ka ɓoye? An baka kuɗin ambaliyar ruwa, ka je ka taimaki mutane, ka kwashe kuɗin. An baka kayan abinci ka raba wa bayin Allah, ka kwashe. Kana ganin kana dariya, wayo, an ce ga naka ga na al'umma. Ka ji tsoron Allah.
Ji tsoron Allah. Wannan ranakun ake jin tsoro, kuma wallahi suna tafi, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba. Kamar da na gaya ma, kana zuwa ziyarar kabari, kana zuwa wajen zaman makoki, kana zuwa ta'aziyya, duk wanda ka je ka ce Allah ya ji kansa, a kawo salati ga annabi, ka tabbata har abada ba zai dawo ba. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani don alfarma annabi Muhammad. Na lamma fawqihim min zulalun minan nari. Idan ka kuskura baka tsaya ka bi Allah ba, wallahi saman ka wuta, wa min tahtihim zulalun, ga duhu ga wutar. Kai, bari gaya ma, ka dai san Allah ya aiki Annabi Yunus alaihi salam, yayye mutanen su yi imani ba su yi ba, ran sai ɓaci, sai ya fita, sai ya bar garin, sai je bakin teku, sai ya tsaya ya daga hankici, jirgin ruwa zai wuce, sai ya daga hankici, sai aka ce ga fasinja, aka ɗauki Annabi Yunusa. An je tsakiyar teku, sai jirgi ya dinga tambal-tambal kamar zai kife. Sai wani ce, kai jama'a, a cikin jirgin nan akwai mai laifi, wani gudajen bawa. A yi ƙuri'a, duk wanda ta faɗo kansa ya tashi da kansa ya faɗa cikin ruwa, kar ya sa mu nutse, kada laifinsa ya jawo mu nutse. Aka yi ƙuri'a, ta faɗa kan Annabi Yunus alaihi salam. Aka sake ta faɗa kansa, ce bawan Allah, kar ka ja mana haɗari, tashi ka faɗa ruwa da kanka don mu tsira. Ya tashi ya tsalle, ina faɗawa ruwa, wani kifi ya buɗe bakinsa, sai cikin kifi. Sai Allah ya ce da kifi, ba arzikinka ba ne, ajiye min shi, bawa na ne ya saba mu. Annabi Yunusa, Allah bai ce ya fita ba, ya fita. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad, falaula me kana min al-musabbihina.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
lalabisa Asun. Allah sai ya dinga cewa a cikin kifin, ina a cikin kifi Allah ya masa kurkuku. Za ka yi mamaki, ka ce wannan wani irin kifi ne? Ai yanzu a talabijin kuna ganin manyan kifayen duniya. Kai da kifin da ka sani na miya, busasshe ko ɗanye. Amma yau da gobe, gaskiyar Alkur'ani, sai gashi a talabijin za a ga kifi ƙato ya yi kamar girman gidan nan. Allah kaɗai san abin da yake ci ya ƙoshi. Ga su nan a cikin tekun Allah, ba amma teku irin wannan tamu ba, suna can wani guri a cikin ruwa suke rayuwa. Annabi Musa sai daga cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammadu, wala laula
فلولا أنه كان من المسبحين.
Falaula an kana min al-musabbihina, ba dan yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin ba, lalabisa fi badanihi ila yawm. Allah ya ce da na bashi a cikin kifin a tashin alkiyama. To kai ma kai hatara, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala. To kuma saboda girman Annabi Muhammad da matsayin Annabi Muhammad, me gaba?
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
To ba wannan ma nake so ba da. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku roki Allah da addu'ar Annabi Yunusa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ce ba dan yana faɗin wannan kalma ba, lallabisa fi batnihi ila yawmi ba'thuna, da ya zauna a cikin kifin har tashin alƙiyama. Amma manzo Allah ya ce ku roƙi Allah da addu'ar Annabi Yunusa. Duk wanda yake da buƙata tsakaninsa da Allah ya ɗaga hannu ya ce la ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu min zalimina. Allah zai biya masa. Allah ka biya mana. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ibadi fattaqun, ko ku ji tsoron Allah, ya ku bayina, ku ji tsoro na ni Allah, ba irin tsoron kunama da maciji ba, a'a, tsoron Allah shine mahalicci, ya halicce ka, yi ma komai, ya sanya maka ji, ya sanya ma gani, ya sa maka zuciya, sa ma ƙwaƙwalwa, ya sa maka ido da komai da komai. To ka ji tsoron saba masa na.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Ibadi, waɗannan da suka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, suka nisanci sabawa Allah, suka nisanci kama wani Allah ba Allah ba, a'a, suka tsaya ga Allah wahdahu la sharika lahu, wa anabu ila Allah lahumul bushra, suka tsaya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ibada, akwai albishir tun daga nan duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu bishara da gidan aljanna. Fa Bashir ibadi, Allah ya ce kai bishara ga bayina. To bayin ba fa kowa ba, allazina mai
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Albab. Da za a tambaye ka ce to bayin waɗanne, sai ka ce allazina yastami'una alqawla, bayan Allah su ne waɗanda idan an ce musu Allah da annabi ya ce, fa yattabi'una ahsana, suna bin mafi kyawun abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi ya gaya musu, alqur'ani, sunnar Manzon Allah. Sai Allah ya ce to ka yi bishara kuma ga bayina. To bayin wane ne? Bawa Allah. A dangare ma bawa Allah ne, ka dangare ma bawa Allah ne. To ka ji tsoron Allah, ka kyautata tsakaninka da Allah, ka shiga cikin bayi na Allah, mutane na kirki, kamar da ya ce waɗannan da in sun ji zance na suna bin mafi kyawun zancen. Wala'ika lazina hadahumullah, su ne waɗannan da Allah ya shirye da su. Allah ka shirye da mu. Idan Allah ya shirye ka shikenan ka yi sa'a, idan baka shiryi ba to ka ɓata. Wa ula'ika humul ulul albabi, masu wannan siffa su ne ma'abuta hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya su a cikin alkhairi da albarka. Allah kai mana gafara, ka sa mu cikin masu hankalta da abin da zama allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na'am.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من
Fin nar. Afaman haqqa alai kalimatul azabi. To duk inda kai da wa'azi, malam mai wa'azi, ko kai mai sassauci ne, ko kai mai zafi, ko kana ganin babu kamar ka, ko kana ganin ya za a yi haka, a'a, ya haƙuri, komai sai Allah ya yarda. Afaman haqqa alai kalimatul azabi, yanzu wanda a master list Allah ya tabbatar da cewa ɗan wuta ne, ko ya yi ibada sai ya daina, ya za ka yi da shi? Afa ta tunkizu man fin nari, Allah ya jefa mutum wuta, za ka iya fito da shi? Ba za ka iya ba. Ka yi haƙuri, kai dai ka isar da saƙon Allah, kai ma ka yi addu'a, kai ma Allah ya tsare ka. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kan dai ne sha dambarwa a gidan firaminista a Masar. Kalli yadda sha dambarwa a gidan firaminista, sai da ya tafi kurkuku. An ce ya zo ya yi lalata, ya ce ba zai yi ba. Ya ce Allah da lalatan nan garin tafi kurkuku. Shekara sana a kurkuku saboda ya ke da zina.
Annabi na cewa mutane guda bakwai Allah na musu inuwa ranar kiyama, ran da ba inuwa sai inuwar Allah. A ciki Annabi ya ce da mutumin da mace ta ritsa shi a waje ta ce sai sun yi lalata, ya ce ina tsoron Allah, ba zai yi ba, yana cikin inuwar al'arshi ranar tashin al'iyama. Ba kowa zai ƙetare ba sai wanda Allah ya tsare shi. Na.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار، وعد الله، لا يخلف الله
الميعاد. Da aka yi maganar 'yan wuta sai kuma aka kawo maganar 'yan aljanna. Allah ce lakin ladina taqaw rabbahum, amma waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu. Ka ji tsoron sabawa Allah, idan kai saban ka gaggauta istighfari, ka duba tsakaninka da Allah. Lahum ghurafun min fawqiha ghurafun, Allah zai maka wani masauki a gidan aljanna, hawan hawa, hawan hawa, gida kan gida ko bene kan bene da dai makamantan wannan. Gida na dinari, azurfa, yakutu, zubar jini, zubar gida ne. Allah ne, Allah ne mai ginin, na kumfai kuni ne, ba mala'iku ne ma suke ginin ba, a'a, zama gida ya zama, zama gida ya zama. Allah sanya ma ciki. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙorami suna gudana ta katangin yan gidan aljanna, rariyoyin. Wa'adallahi la yukhlifu Allahu al-mi'ada. Alƙawarin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala baya saba alƙawari idan yayi tsakaninsa da bayansa. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ka kiyaye mu azabar kabari. Kullum jama'a idan an yi sallah a dinga addu'a, a dinga addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu azabar kabari. Allahumma inna na'udzu bika min azabil qabri wa na'udzu bika min fitnatil mahaya wal mamati wa na'udzu bika min fitnatil masiihid Dajjal. Allah ka kiyaye mu, kai mana gafara. Salati 10 ga Annabi. Istighfari 10, Allah ka gafarta mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Jama'a da muke ta abubuwa nan na abin da ya shafi Kano, ba hira za mu yi ta yi kawai ba, addu'a za mu yi. Wanda duk ya sallah, matan aure, yara ƙanana, tsofaffi na gidaje, tsofaffin malamai na zaure, ba 'yan duniya ba, mu roƙe su addu'o'i. Abin da yake faruwa a Kano na rashin jituwa tsakanin shugabanni, Allah ka yaye mana. Idan Allah ya yaye mana, in suka zo za su yi mana aiki, za mu yi mamaki. Wannan gari Najeriya ce gaba ɗaya a Kano, Najeriya ce gaba ɗaya a Kano, da sarauta, da malanta, da siyasa, da kasuwanci. Kai, in ma akwai shegantaka, shakiyin Kano daban yake da wani shakiyin na wani gari. Mai ƙoƙari yan uwa, mai ta addu'a, sarakunanmu, yan kasuwarmu, yan siyasarmu, tajiranmu, yan kasuwarmu, Allah ka haɗa mana kansu, Allah ka.
Sa musu imani da tausayi a zukatansu. Shaidanin da suka shigo tsakaninsu, Allah ke mana maganinsu. Mu gansu wani lokaci a haɗe gabaki ɗayansu, mu gansu gaba ɗaya a haɗe gabaki ɗayansu. Nan za mu yi sauka, za mu yi sauka nan Kabiru Gaya yake zama gwamna, nan Malam Ibrahim Shekarau yake zama gwamna, nan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake zama, Ganduje ya rako shi, Abba ya zo ya zauna yana ƙasa. A lokacin ma mu ba mu san ma Abba zai zama gwamna ba, a ƙasa yake zama ya riƙe takalma. Ashe shi ma wani abu ne. To ka sani kuma baɗi ko ni ne? To na kana ma wani kallo kallo a ka karatu ya ƙare ko kuwa in na zama yake ai ba karatu ba na sai ɗauko ka zama baka ministan kuɗi. Malam kai ba mai kai mai zan baka ministan ilimi dan karama komai da komai a hannunka, kowace makaranta da ribabbiya da mai kyau. Wallahi jama'a, wallahi kar mu yi wasa da matsalar Kano, kar mu yi wasa da Kano. Wallahi waɗannan mutanen da ka gani, su Kwankwason nan, su Barau Jibrin, su Ganduje, su Kabiru Gaya, su Malam Ibrahim Shekarau, su wani kai ga sunan fa suna da yawa fa. Akwai fa wanda suka suna da ƙwaƙwalwa, suna da basira, 'yan siyasa, akwai masoya 'yan siyasa, wallahi suna nan. Idan muna addu'a muna cewa Allah ya isa alatsi ne, sai su lalace. Mu yi musu addu'a ta alkhairi, Allah ya haɗa kansu waje ɗaya, Allah ya ba su lafiya da zama lafiya, Allah ka arzuta su yi mana aiki mai alkhairi mai albarka. Duk shaidanin da ya zo kusa da su, Allah ya wargaza shi, su haɗa kansu, mu gansu gaba ɗaya a dunkule tare. Ina mana wannan addu'a da fatan alheri. Kun san nan mu makarantar mu freedom ce. Lokacin da na karɓi Malam Isa Waziri, Allah ya gafarta masa, da ya rashin lafiya, Kwankwaso ya zo da Abba, Abba gida gida. Ina kallon, na kalli bidiyo, an ka duba bidiyo na masallacin Murtala da na fassara Suratu Yusuf, za a ga Abba a tsugune a gindin kujera, Kwankwaso na zaune a gefen kujera, ina fassara Malam Ya'u ina jan baki. Bayan Waziri ya hau ya yi addu'a, ya tashi ya ce, "Tijjani, zauna kan kujerata." Na kuma zauna. Yau ga yadda Allah ya yi. Kuma mutanen nan suna da mutunci. Buɗe makarantar mahaifina da wannan makarantar mahaifiyata da wannan makarantar mahaifina da Kwankwaso da Abba da Ganduje da Malam Ibrahim Shekarau, kai da Abubakar Rimi, duk da su aka zauna a nan gurin. Jama'a, ba za mu yi musu addu'a ta alheri ba? Ko ba ka so kai? Ka san ba wani wannan rigiman shine abincinsa. In Allah yadda abinci ma ba zai zama guba ba. In Allah yadda sai mun gansu wata rana a haɗe, albarkar Annabi Muhammad.